بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake a wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 102. Wannan darasi namu na 102 za mu tashi a babin da malai mata ke da babu afdalis siyami wa ghairi, babin da za a yi bayani akan afdalus siyam, azumin da ya fi dukkan nau'ukan azumi. Ma'ana, malam zai tattauna matsala ce ta azumin da ya shafi azumin nafila. To azumin nafila kuma nau'uka ne daban-daban. Akwai misali sittu Shawwal, akwai azumin nafila na Sha'ban, akwai azumin nafila na yin kwana uku a cikin kowane wata, akwai azumin Alhamis da kuma Alithnain. To daga cikin nau'ukan azumin nan ko kuma waɗansunsu daga cikin nau'uka na azumin nafila, wanne ne falala? Wannan shi ne abin da malam zai tattaunawa. Wa ghairihi, da wani shi, ghairihi wani azumin da ya yi falala. Ma'ana zai tattauna nau'uka na azumin da aka hana, tunda akwai nau'uka na azumi wanda shari'a ta hana su. To malam zai tattauna muna waɗannan nau'uka na azumi. Da haka za ga shari'ar musulunci yana daga cikin kyautar Allah madaukakin sarki da kuma baiwar shi da ya yi ma wannan al'umma, bayan ya shar'anta waɗansu farillai, to kuma waɗannan farillan sai musu nau'uka na nafila. Kaga sallah akwai ta farilla, akwai ta nafila. Azumi akwai na farilla, akwai na nafila. Kamar yadda hajji akwai ta farilla, akwai ta nafila. Kamar yadda zakka akwai ta farilla, akwai kuma sadaka wadda take ta ainihin nafila ce. Malam ya buɗe wannan babi da hadisi na Abdullahi Ibn Umar, yana cewa Abdullahi ibn Amr, ana Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma annahu qala: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أقول: والله لأصومن النهار ولأقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي قلت ذلك؟ فقلت: لا، قد قلته بأبي أنت وأمي. فقال: إنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما.
قلت: أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك مثل صيام داود وهو أفضل الصيام. Wannan gaba ita ce mahallu shahid ɗin. Wa huwa afdalu siyam, babu afdalus siyami. فقلت: إني أطيق أفضل من ذلك. قال: لا أفضل من ذلك. وفي رواية: لا صوم فوق صوم أخي داود، شطر الدهر، صم يوما وأفطر يوما. Malai ce an karɓo daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana mai cewa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, an baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama labarin anni aqulu, cewa ni ina cewa wallahi la asumanna nahara. Ya yi rantsuwa ya ce wallahi kullum sai na yi azumi da rana. Ma'ana babu wata rana wadda zai buɗe baki, kullum sai ya azumi an-nahar, sai ya yi azumi da rana. Wala aqumanna al-laila ma ishtu, kuma wallahi zan tsayu a cikin dare, zan rayar da dare ina sallatar shi matuƙar ina raye. Wato wannan matsala abin da ya faru shine Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma, kamar da yake a cikin waɗansu riwayoyi wanda Imam Bukhari yana daga cikin wanda suka rawaito su. Abdullahi ibn Amr mahaifin shi aure mai, da ya mishi aure sai zamanto yana rinka zuwa ziyara, yana zuwa ya ga surukan shi, ya kalli yanayi da hali wanda suke rayuwa, shin ana gabata haƙƙinta ko ba nan gabata haƙƙinta, ana kula da ita ko ba a kula da ita. Lokacin da ya tambaye ta yaya zamanki yake da Abdullah, sai ta bayyana cewa ni'mar rajulu Abdullah, madalla da mutumin kirki Abdullah. Ta ce lam yata lana firashan, bai taɓa taka muna makwanciyarmu ba. Ma'ana ta yi ma mahaifin habaici cewa baya kusantar ta. Shi kuma Abdullah radiyallahu anhu mutum ne shaghalun fil ibada, mutum ne wanda kullum yana yawaita ibada. Saboda tsananin ibada da yawaita bautar Allah baya da ma lokacin matar. To kaga ai ka'ida inna li nafsika alayka haqqan, alayka haqqun, ranka yana da haƙƙi a kanka, kuma li zawjika alayka haqqun, matarka kuma tana da haƙƙi a kanka. To shi sai ya zamanto kawai ibada ya shagaltu da ita. To kaga idan an ci gaba da wannan salon zai cutar da wannan matar, zai cutar da ita. Misali kaga yana daga cikin haƙƙi wanda da mata da miji suna tarayya a ciki, haƙƙi ne mushtarak, haƙƙi ne wanda suke tarayya a ciki, haƙƙin biyan sha'awa. To shi da rana azumi yake, mai azumi kuma baya kusantar iyalin shi. In dare kuma sai ya tashi ƙiyamun laili. To kaga da ƙarshe dai ita matar baya da lokacinta. To lokacin da mahaifin shi ya ji tsoron wannan, sai ya je kai ƙarar shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya ma annabi cewa kaji kaji Abdullahi akwai matsala. Amma abin da nake so ka fahimta nan shine, kaga ana an kai ƙarar shi ne saboda me? Ba wai yana yawon waɗansu 'yan mata ba, ko kuma ba ya shagaltu ba ne da neman kuɗi, ko ya shagaltu da wata haraka ta duniya. Ibada ce ya shagaltu da ita. Amma duk da wannan sai aka kai ƙarar shi. A lokacin da aka kai ƙarar shi sai annabi sallallahu alaihi wasallama da ya haɗu da shi, shine sai yake tambayar shi, ya ce an bani labarin cewa kai kana cewa kai kullum da rana azumi kake, kuma dare duka za ka tsayu kana sallar dare.
Haka ne abin da aka faɗa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta alladhi qulta dhalik? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, wannan maganar labarin da ya iso gare ni, kai ne ka faɗi haka? Fa qultu lahu, sai na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, qad qultu, tabbas babu ko shakku wannan maganar na faɗi ta, aiki na kenan. Bi abi anta wa ummi, na fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Wannan yana daga cikin uslubi na sahabbai da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suna magana da shi. Sukan ce fidaka abi wa ummi, ko bi abi anta wa ummi, ma'ana mahaifina da mahaifiyata su zama fansa gare ka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innaka la tastati'u dhalik. To ai kai ba za ka iya wannan ba. Ka ɗaukar ma kanka cewa kullum za ka yi azumi, ba za ka buɗe baki ba. Kuma ka ɗaukar ma kanka cewa kullum za ka bi dare gaba ɗaya ka yi sallah, la tastati'u dhalik, ba za ka yi wannan ba. Ashe kaga hatta ranka a shari'ar musulunci yana da haƙƙi a kanka. Saboda wannan gangar jiki naka asali ba mallaka ka bace, mallaka ce ta Allah. To kuma Allah ya ɗora ma ranka haƙƙi a kanka. Shi yasa ga bai halatta ba kawai ka ce talauci yayi ma yawa, bari ka cire girban ka guda ka saida. Ba mallakar ka ba ne, baya halatta ka saida. Ko ka ce ka cire wata gaba daga cikin jikinka ka sayar, ko ka ce a kawai rayuwar ta ishe ka zaka kashe kanka. Shi yasa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, Allah yana tausayin ku, Allah yana jin kanku. Sai Annabi ya ce mishi fasum yawm, fasum wa aftir. Azumi na nafila kan fasum, ka rinka yin azumin nafila, wa aftir, wani lokacin kuma ka buɗe baki, wa qum, wani lokacin kai sallar dare, wa nam, kuma ka kwanta ka huta. Sai ya ce mishi wa sum min ash-shahri thalathata ayyam. Ka'ida duk wata ka dinga yin azumin kwana 3. Fa innal hasanata bi ashri amsalha. Idan kai azumin kwana 3 duk wata, to za a ga kowace rana da kai ai kyaukyawa ce kai, to kyaukyawan nan kuma za a linka ta gida 10. Kenan idan ka ɗauki azumi 3 a duk wata aka linka su gida 10, za su baka kwana nawa? Za su baka kwana 30. To idan kai azumin kwana 3 a duk wata, za a baka ladar dai kamar kayi azumin wata ɗaya ne. Fa innal hasanata bi ashri amsalha. To kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana linka ma wanda ya ga dama, wani akai 700, wani a linka har a wuce ila adhafin la ya'lamu illa Allah, zuwa linkin da ba wanda ya san shi sai dai Allah. Sai Annabi ya ce wa zalika, yin azumin kwana 3 a cikin watan nan, mislu siyamid dahri, kamar misalin azumin rayuwarka ne gaba ɗaya. Idan ka ɗauka duk rayuwarka duk wata sai ka yi azumin kwana 3, to kamar dai ka azumci rayuwarka ce gaba ɗaya, kamar ka azumci rayuwarka ce gaba ɗaya. Qultu, ma'ana qala Abdullahi qultu, Abdullahi sai ya ce, sai na ce ma Annabi fa inni utiqu afdala min zalik. Ya ce ma Annabi, a ni ina da iko da ƙarhin abin da zan iya yi wanda ya wannan. Ma'ana yana ganin kamar ya yi ragganci idan ya azumin kwana 3. Wallahu ta'ala musta'an. Yana ganin cewa kwana 3 sun yi mai kaɗan, yana da iko sama da haka. Qala ce to fasum yawman wa aftir yawmayn. To tun da haka kai azumin kwana 1 ka buɗe baki kwana 2. Ma'ana idan kai azumi yau sai ka huta kwana 2, sannan sai ka ƙara yin wani azumi kuma. Qultu, ya ce sai na ce ma Annabi utiqu afdala min zalik, ina iya yin abin da ya haka. Qala, to sai ce fasum yawman wa aftir yawman. To tunda haka ne ka rinka yin azumin kwana 1, buɗe bakin kwana 1. Kenan duk wata zai kwana 15. Misali duk wata mai kwana 30 za a yi kwana 15 kenan.
Idan ya shekara 50, zai azumin shekara 25 kenan. Ya sai annabi ya ce fa zalika mithlu siyami Dawud. In kai wannan azumin, kai kwatankwacin irin azumin annabi Dawud. Ma'ana annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wannan shine ka'idar azumin shi. Yasumu yawman wa yuftiru yawma. Yayi azumi yau, gobe ya buɗe baki, azumi yau, gobe ya buɗe baki. Haka annabi Dawud yake. Sai annabi ya ce wa huwa afdalus siyam. Wannan shine nau'ukan azumin da suka yi dukkan wani nau'in azumi da zaka yi na nafila. Sum yawman wa aftir yawman. Da haka babu afdalus siyami. Idan aka tambaye ka ma huwa afdalus siyam, shine siyamu Dawud. Sum yawman wa aftir yawman. Kai azumin kwana ɗaya, ka buɗe baki kwana ɗaya. Fa qultu, Abdullahi ibn Amr sai ya ce inni utiqu afdala min zalika. Yace ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, aini ban ji ba?
Nan wajen mu akwai ƙarin lamu.
Daidai ina kenan?
Inni la utiqu afdal min
Inni la utiqu da lamun a wajen ku, lamu ga fi'li din. Tayyib, a taruska babu lamun. Inni utiqu afdala min zalika ko inni la utiqu afdala min zalika, ni ina da iko sama da haka. Fa qala, ya ce la afdala min zalika, babu wanda yi wannan. Ma'ana in kun lura, Abdullahi bin Amr me yaso daga ƙarshe? Ƙarar da aka kawo, an yi nasiha, an rage, an rage, so ya dai a tashi daga majalisin ana nan kan ƙarar yadda take. Shi yasa aka ce yi kaza, ya ce ina yi abin da ya haka, yi kaza. Aka zo aka ce to kai kwana ɗaya ka buɗe baki kwana ɗaya, ce to ina iya yin sama da haka. Ma'ana a bar shi azumi kullum. Sai annabi ya ce la afdala min zalika, to babu abin da yi wannan azumi na annabi Dawuda. Wa fi riwayatin, wata riwaya ce la sawma fawqa sawmi akhi Dawud. Annabi ya ce babu wani azumi saman azumin dan uwana Dawuda. Shatru dahri, mutum ya azumci rabin rayuwar shi. Sumi yawman, kai azumin kwana ɗaya, wa aftir yawma, sannan ka buɗe baki kwana ɗaya. To wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a wurare daban-daban a cikin kitabu tahajjud, a babuka na daban-daban, haka cikin kitabu sawm a babuka daban-daban, da kitabu ahadithil anbiya a babuka daban-daban shi ma, da kitabu fada'ilil Qur'an, babu fi kam yuqra'u al-Qur'an, da kuma kitabun nikah, da kitabul adab, da kitabul istizan. Wannan wuraren gaba ɗaya Imam Bukhari ya maimaita wannan hadisi din da hanyoyin shi da lafuzan shi daban-daban. Haka Muslim ya kawo shi a cikin jerin gwanan hadisan kitabu siyam. Amma riwaya din ta biyu da yake cewa wa fi riwayatin la sawma fawqa sawmi akhi Dawud, ita wannan riwaya al-Imam Bukhari rahimahullah, ha, ban ji ba. A wajen ku babu akhi? Al'aslu, duk da yake shari'ar da yake gabana yana i'timadi ne da an-nusakh al-khattiyya. Wani lokaci an samu bambancin nusakh yana ishara, wani lokaci kuma baya ishara, kawai yakan tabbatar da ɗaya daga cikin nusakh ɗin ne, ko kuma ya zamanto wani lokaci kawai ya ɗauko hadisin daga asali. Mai yiwuwa a samu bambanci a tsakanin umda ɗin ta asali. Tayyib. Wannan riwaya ɗin Imam Bukhari ita ma ya rawaito ta cikin kitabu saumi, babu saumi Dawud alaihi salam. Haka Muslim ma ya rawaito ta cikin kitab as-siyam. Anan malam yayi tambihi, ya ce tambihun laysa inda shaykhaini akhi wa inna ma akhrajaha at-Tirmidhi. Tamma ku a nusakh ɗin ku babu ko? Asali babu ta a nusakh ɗin ku. To kenan ga ba mamaki abin da ya sa wannan tambihi a cikin sauran nusakh na umda akwai ta. Muna fahimta? Tunda inda babu ta cikin nusakh na umda, babu ma'anar ya kawo ta kuma ya tambihin cewa babu ta a cikin as-sahihain. Yace Bukhari da Muslim ne, ba ma'ana Bukhari da Muslim ba su rawaito ta ba, wa inna ma akhrajaha at-Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito ta a cikin al-Jami' kenan. Wannan hadisi wanda ya rawaito shi Abdullahi ibn Amr, wanda tarjuma shi ta gabata a gare mu, Tun a farko farkon littafin a hadisi na uku. Yana daga cikin ababen da malamai suke ambatawa a cikin tarjama Abdullahi ibn Amr, sukan ce yana ɗaya daga cikin matasa wanda suke masu yawan ibada. Wanda wannan hadisin yana tabbatar da haka. Kuma sukan ce tsakanin shi da mahaifin shi shekara 12 ne tsakanin su. Ma'ana mahaifin shi ya girme shi da shekara 12. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haka malamai suke gani a cikin tarjamar shi. Abinda wannan hadisi ya kumsa na fikihu akwai ababe da dama. Na farko yana daga cikinsu kasancewar a kai ƙara ko labarin wani mutum don ana ganin yana kan kuskure, a yi mai nasiha ya gyara kuskuren shi, ko ana ganin abin da yake bai dace ba, a yi mai nasiha ya bar wannan abin da bai dace ba. Wannan idan mutum ya yi haka da manufar gyara, to wannan baya da laihi a shari'a, baya da laihi a ainihin shari'ar musulunci. Shi yasa ana Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Amr ya ba da labari cewa an zo an gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari. Sannan wannan hadisin yana nuna mana cewa shari'ar musulunci baya daga cikin maksudin shari'a ka azabtar da kanka ko da nuhin ibada, ko da nuhin ibada. Shari'a ba ta buƙatar ka azabtar da kanka. Shi yasa Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tu, kai gurgurdan iyawarka. Shi yasa Abdullahi bin Amr da kanshi daga baya da ya manyanta, shekaru suka ja, sai da ya inda na sani, ya ce na ma dai a ce ya yi riko da wasiya ko shawarar da annabi ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Tunda da ya manyanta daga baya sai ya zamanto ya kasa, ya ce kuma baya son ya bar abin da ya ɗaukar ma annabi alƙawarin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da haka kada mutum ya zamanto yana azabtar da kanshi. Shi yasa kuka ga yana ɗaya daga cikin bambancin shari'ar musulunci da addinin Shi'a. Za ga 'yan Shi'a suna azabtar da kansu da nuhin wai nuna damuwa ko nuna ƙauna ga Hussein ranar Karbala. Sai ga sun ɗauki, wani ya ɗauki sarƙa, wani ya ɗauki yuka, wani ya ɗauki sanda, wani ya ɗauki adda, yana sara ma kanshi, yana fasa kai, jini na zuba, da sunan mai, da sunan addini. Wanda wannan babu wani hankali lahiyayye da yake yarda da shi, ballantana ya zama to addini. Duk da yake a nan ƙasashen mu galibi masu ra'ayin shi'ancin ko masu addinin shi'anci za ka ba su cika yin shi ba, sai dai su ɗan yi tattaki ko abin da ya kama da haka. To amma daman ka san ababen nasu bitadarruj ne, sannu sannu ne, a hankali a hankali. Da a yin kai sunan shi'a a Afirka ma ta yamma sai dai ka ji labarin ka karanta a littafai, sai ga ta fara sanar su tana shigowa. Tun kana jin su labarin su a waɗansu ƙasashe makwabta, har ka ji an ce sai a ce ga wani can, ga wani can. To haka za ka ga abin nasu yake tashi. To kaga wannan ba shi ma yake zubarwa daga, ba shi yake hudduwa ga cikin nashi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Azumi ne yake na ibada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi saboda wannan yana da tsanani. Sannan kuma wannan hadisi malamai suka ce dalili ne akan nuna cewa ya halatta mutum ya ambaci wani aikin shi kyaukyawa idan ya zamanto ba da manufar riya ba ce, kamar wata manufa daga cikin manuhohi kyaukyawa. Wannan manufar ta sa ka ba da labarin wani aikin ka kyaukyawa, ko don mutane su ji su yi koyi da irin wannan, ko don wata munasaba ta kama wadda ke sa ka ba da labari, wannan baya da rai. Amma idan ka yi ne don ka gayi cewa ai kai kaza ne, ko kai mai yawan ibada ne, ko kai mutumin kirki ne, to wannan sai zaman toriya, mutum yana lalata ayyukan shi ne. Tunda nan kun ga Abdullahi bin Amr aikin shi ne yake ba da labari a kai. Sannan kuma wannan hadisin malamai suka ce yana daga cikin fa'idodin da yake karantarwa, ya nuna cewa ya halatta mutum ya yi rantsuwa ko da ba nemi ya rantsi ba, wanda wannan yana da dalilai da dama a cikin sunna. Sannan kuma a daidai wannan gaba kaga Abdullahi bin Amr ya ce wallahi la asumanna Annahara. To sai dai kada mutum ya mai da rantsuwa ta zamanto mai ɗabi'a, ya yawaita. Duk abin da zai gani wallahi, duk abin da zai sai wallahi, duk abin da zai sai da wallahi. Wannan abu ne wanda shari'a ta hana mutane shi. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa idan shugaba ko mai tarbiyyantar da mutane ko malaminka ko wani daga cikin mutanen da ke kula da tarbiyyarka da rayuwarka, kamar ma'aiki ko abin da ya kama da haka, idan ya kana wani abin da bai dace da maslaha ba, ko kuma abin da zai ma tsanani, ko a nan zuwa gaba za ka iya kasawa, yana iya maka nasiha akan wannan. Sannan malamai suka ce wannan hadisi yana nuna cewa mai fatawa yana daga cikin ladubban fatawa, mai fatawa yakan yi al-istifsal, neman ƙarin bayani. Mutum zai yi maka tambaya, wani lokaci tambayar a dunkule take, ko kuma akwai ababen da kake buƙatar sai ka samu fahimta a kai, don ka zamanto ka ba da mai, ka ba da amsa cikakkiya da ta dace da tambaya. To shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce mai Abdullahi ibn Amr yana kaza da kaza da kaza, ka hanyar mai magana sai da ya tambaye shi. Sannan kuma wannan ya nuna cewa idan aka ma labari akan wani, to ka bincika, kada ka ainihin sallama gaba ɗaya, sai ya zama wanda ya kawo ma labarin amintacce ne. To kaga a nan Amr ibn al-As amintaccen mutum ne, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara me? Ya ƙara istifsari. Wanda wannan ya nuna ko da amintaccen ya baka labari, in kaga wanda matsalar ta shafa ka ƙara tambayar shi, wannan baya da laifi. Sannan kuma wannan hadisin a cikin shi akwai cewa ya halatta jawazul fida'i, mutum ya nuna cewa ya fanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifan shi. Wannan ya juz. Ka ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, wannan ya halatta. Amma ya halatta kai ma malamin ka haka? Ha? Ban yi ba?
Ya halatta wa.
Saboda me?
Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu yi imani ba sai son Allah da shi fiye da mahaifanmu.
Eh. Sai mun yi son
Allah da shi manzo.
Sai mun yi son sama da iyayenmu.
Eh.
Saboda Allah ya ce annabi aula bil mu'minin.
A'a, ku daina gogawa ko al'ajalatu ba ku karasa. Yawwa. Wannan ya ce abin da yasa ba za a yi ma wani annabi ba sallallahu alaihi wasallama, saboda ka'ida shi Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu so shi sama da kowa. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Wannan yana cikin Bukhari. Tayyib, kai bi gumbi kace?
Aya wata take cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim.
Wannan kuma ya ka ya ce annabi Allah yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya yi cancanta da muminai sama da kawunansu. To kaga mahaifinka mumini ne ko? Haka mahaifiyarka ma. To gidan nan ka ce fidaka abi wa ummi ga annabi, wannan ba da matsala. To dama ai matsalar ba annabi muka ce ba. Ha?
Sannan kuma bai gudana da cikin aikin magabata ba.
Ka yanke bai gudana ba? Ka yi istiqra'i, ka yi tatabbu'i. Man salafuka fi hada?
To malam,
Ha?
shi annabi muna da nasi a kai, amma wannan su ba nasi.
Annabi ya ce al-ulama warasatul anbiya ba?
Wannan fil ilmi aka ce.
Ban ji ba.
Fil ilmi ne dama ai malamai suka ce.
Fil ilmi ko me?
Eh.
Eh. To saboda ilmi din ne ake tambaya, ya halatta ka ce mai fidaka abi wa ummi?
Malam, al-ulama warasatul anbiya'i. Shi ma a cikin wani ɓangare na ba duk ɓangare ba.
Al-ulama'u.
Eh, warasatul anbiya'i.
Eh.
Magada annabawa ne.
Eh.
Amma wani ɓangare kuma.
Idan ba cikin annabtar ba, a cikin ilimin annabtar suka gada. Ba annabi ya ce ma Sa'ad, irmi ya Sa'ad, fidaka abi wa ummi. Ya ce irmi ya Sa'ad, fidaka abi wa ummi. To shi Sa'ad annabi ne? Ha?
A'a.
Shi ya faɗa ko a faɗa.
Kun ga la taj'alul babaini baban wahidan.
Malam, ba mu samu cikin magabata.
Game da cewa shi annabi a faɗa mai, wannan nikashi ya ƙare. Babu tattauna kan wannan. A gaya ma wani annabi daga cikin malamai. Shi muke magana a kai. Ha? Wannan ya ce ya keɓanta ne ga annabi ko? Ko ba haka ce ba? Sai muka ce to annabi ya ce ma Sa'ad. Wannan ya nuna ba khususiyya ce ba.
Har yanzu dai.
Ka ji wajen istidlal din?
Malam,
Ka fahimci maksudi na takwana? Al-imam, fahimta ni jayidan? Kamar abin da nake so in ce, tunda annabi ya ce mai fidaka abi wa ummi, wannan ya nuna ce ma wani fidaka abi wa ummi wanda ba annabi ana iya gaya mai.
Shi ne ban fahimci ba.
Shi ne nake fahimtar da kai ne.
Kamar ni gani nake annabi shi kanshi yana iya gama wani.
Eh. Eh, yana iya gaya ma wani.
Amma a samu kamar Umar ko Abubakar ta so ya gama wani, shi ne kamar abin da yake nuna haka shi ne muke.
Eh. Eh. A wai a kaji wata sabo, kaji wata wai annabi ana iya a gaya mai, kuma shi ma yana iya gaya ma wani.
Yana iya
Ya ce wannan duk ya sallama, amma wani annabi ya gaya ma wani shi ne bai sallama ba. To tunda annabi ya gaya ma wani shi kuma an gaya mishi, me dalili na tasisi cewa shi kaɗai ya shafa? Tunda al'asulu a cikin nusus shi ne mai adabul khususiyya, asali a cikin nassi, in nassi ya zo wannan ba mu ce annabi kadai ya shafa, sai muna dalilin da ke nuna annabi kadai ya shafa. Ka fahimta? Da haka duk abin da annabi ya yi kai ma za ka iya ka yi shi, sai dai in nassi ya nuna annabi kadai ne wannan abin ya shafa. Haka idan aka yi mai wani abu, in ka je kai ma wani, ba a cewa ba za ka yi ba, sai in nassi ya nuna wannan annabi kadai ake yi ma. To yanzu me ya dalilin ku na ku kayyade wannan?
Malam, to ai an faɗa cewa
Amma malami ba mu taɓa ji ga wani magabaci.
ai an faɗa.
Da'awar cewa ba a taba gani ga wani magabaci ba. In ka ce ba a taba samu cikin magabata ba, yanzu nan ɗaya daga cikin bashi biyu muke binka. Ko ya zamanto kai da kanka ne ka bi nasoshin, kai tatabbu'i, kai istiqra'i, ka ce san ba a taba samu ba, ka je wa mu duk duniya ƙalubale. Na farko kenan. Ko kuma kai nakali daga wani imami min al'a'imma. To cikin biyun da wanne kuka yi?
Mu ba mu ji an ce, ba mu ji an ce wasu magabata wannan faɗa.
Ba ku shi ba yanzu duka hadisai kun yi su.
Malam, ilmi ne gare mu, dan ilmi ne gare mu a cikin shi babu kamar ba mu taɓa ji ba.
Malam, kace me?
Shi ne dai malam abin da nake faɗa cewa an faɗa a nan cewa yana daga cikin hanyoyi da ake gano khususiyya ce ta annabi idan ya zamanto ba a samu wani daga cikin magabata.
Ni fa ba ni sha kan cewa idan aka samu an yi ma annabi wani abu, magabata suka zo daga baya ba su yi ba, wannan yana nuna annabi ya keɓantu da wannan kadai ne. Wannan mu da kai muttafaqun alai, amma tabbatar da shi a cikin wannan matsalar shi ne nake tambayar ka. In dai ba za mu koma ɗariƙa ba ne da kowa ya gai kowa ya gamsu. Ha?
Malam, ina muna bayani.
Ban ji ba. To shi kenan, wannan an bar shi bahasi. Darasi mai zuwa kowa ya zo ya ka abin da ya samu.
An ce ma ko malam.
Ban ji ba?
Da wuya malam ko yanzu ma ba.
Me yake da wuya bahasin? A ka ce da wuya a wajena. Kar ka ce albasa da sauran bakin mutane ko? Haka wannan hadisi yana daga cikin abubuwan da yake karantarwa. Yana karantar da mustahabbancin yin azumin kwana 3 a cikin kowane wata. Musamman akwai hadisan da suka nuna mustahabbancin yin azumin kwana 3 a cikin ayyamul bid, kwanakin farin wata, 13, 14, 15. Kamar yadda wannan hadisin ya nuna cewa ya halatta mutum ya rinka yin azumi a yau yayi ya aje kwana 2, yau yayi ya aje kwana 2. Kamar yadda wannan yana nuna cewa azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam shine yakan yi azumin kwana 1 ya aje azumi kwana 1. Kamar yadda wannan hadisi din yana nuna cewa yana daga cikin abin da ake tarbiyyantar da mutum, musamman a babin ibadodi. Idan za ka farawa, Kada ya zamanto ka kwasa gaba ɗaya ya kai inda za ka kasa. A wa ma ka ɗauki abin da kake iyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya so sama da dukkan ayyuka shine abin da mutum ya dawwama yana yi, ko da ko ɗan kaɗan ne. Misali qiyamul layl, sai zaman to raka'a biyu kake yi, sai ka rinka yin raka'a ka biyu, ka dawwama kan wannan. To wannan Allah madaukakin sarki yana son irin wannan. Haka ko da a wajen aikata ibada ɗin, idan kana so ka saba ma kanka aiki, kana so ka saba da qiyamul layl, ɗaya rana sai ka ce bar kai raka'a 20 ko kai raka'a 60 ɗaya rana, wala Allah ba za ka iya ba. Amma sai ka fara da biyu biyu, ka ji ka saba sai ka ƙara waɗansu biyu, ka ji ka saba ka ƙara, to a haka har ya zamanto jikinka ya saba da wannan. Sannan kuma wannan hadisi yana hana mu guluwi a cikin addini, zurfafawa, wanda daman zurfafawa yana daga cikin ɗabi'u na khawarij. Da haka ba a son mutum ya yi guluwi, ya wuce gona da iri. Addinin musulunci tsaka-tsakiya yake so. Kada ka kasa kai inda ake son ka kai, kuma in ka kai inda ake so ɗin ka kai, kada ka wuce. Ya zamanto kana a tsakiya. Kamar yadda wannan hadisi ɗin yana daga cikin ababen da suka shaye shi da malamai suka tattauna, shine game da hukuncin yin azumin har abada. Shin ya halatta mutum ya rinka yin wannan azumi ko bai halatta ba? Malamai suna da saɓani a kai. Akwai malaman da suka tahi akan hanin shi, cewa ba a yin azumi a kullum. Suka ce wannan an hana shi. Malaman da suka ce an hana, maganganunsu guda biyu ne. Akwai wanda suka ce hanin na haramci ne, idan kai kai haramu. Akwai wanda suka ce a hanin ba haramci ba ne, makaruhi ne. Amma magana mafi inganci shine cewa hanin haramci ne, hani ne wanda yake na haramci. Akwai dalilai masu yawa. Daga ciki akwai wannan hadisi na Abdullahi bin Amr wanda annabi ya hana shi alaihi salatu wassalam, Abdullahi bin Amr. Sannan akwai hadisi Abdullahi bin Shikhir wanda isnadin shi sahihi ne. Annabi ya ce man sama abada fala sama wala aftar. Wanda duk yayi azumin har abada, to wannan bai yi azumi ba kuma bai buɗe baki ba. Ga wannan hadisin yana nuna cewa haramun ne kenan. Kamar yadda akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam Ahmad da Ibn Khuzaima suka rawaito da isnadi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama dahara dhiqat alaihi jahannam. Hakaza sai ya hada yatsun shi yana mai gwada masa habbai cewa duk wanda ya yi azumin har abada za a kuntata shi, za a kuntata mai, za a matsa mai, ma'ana ya samu addi kunci a cikin wutar jahannama, za a matse shi. Amma daga cikin malamai akwai wanda suke cewa mustahabbi ne ma kai, kamar malikiya. Su malikiya yin azumin har abada a wajen su ma mustahabbi ne. Sannan daga cikin sahabbai ma akwai wanda suke da wannan ra'ayi, kamar Aisha radiyallahu anha. Sai dai sahabbai da suke da ra'ayin cewa ana yin azumin har abada suka ce hadisan da suka hana a yi azumin har abada ya zamanto ko da ranakun sallah kana yi. Amma idan ya zamanto baka azumin ranar sallah karama, kamar yadda hadisai za su zo a gare mu a gaba, baka azumin sallah karama ko sallah babba, kaga wannan ko da kai azumi duk rayuwarka gaba ɗaya ba kai mai ba, ba kai azumin har abada ba, saboda kwanakin da aka hana yin azumin ka bar su. Amma wasu ma suka ce a ko da baka yin azumin ranar idi, al'idain da sauran kwanakin da aka hana, to saumul abad da ya zama to kullum aikin ka azumi, hadisan sun hana wannan. Wanda wannan ita ce magana rajiha, kamar yadda muka yi a baya, wanda ita ce magana ingantacciya. Waɗancan sahabbai da sauran malamai suka kan wannan ijtihadi ne suka yi. Al-mujtahid kuma ma'zur, mai ijtihadi yana da uzuri, in yayi daidai yana da lada biyu, in yayi kuskure an gafarta mai kuskuren shi, yana da kuma lada ɗaya. Sannan malamai suka ce a shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna waɗansu nau'uka na azumi wanda idan ka yi su za ka samu ladar kamar ka yi azumin rayuwarka ne gaba ɗaya. Na farko Shine saumu thalathati ayyamin min kulli shahr, yin azumin kwana 3 a cikin kowane wata, kamar yadda ke a cikin wannan hadisi na Abdullahi ibn Amr wanda annabi ya ga cewa alhasanatu bi ashri amsalha. Da haka idan kullum kowane wata kana azumin kwana 3, sai ya zamanto kamar dai ka azumci watan ne gaba ɗaya. In ya zamanto duk wata kana yin wannan, to kamar ka azumci rayuwarka ce gaba ɗaya. To akwai irin wannan. Sannan na biyu, duk wanda ya lazumci yin azumin Ramadana kuma bayan azumin Ramadana yana sittu Shawwal, ya zo a cikin hadisi wanda Abu Ayyub al-Ansari, al-Imam Muslim ya rawaito shi daga gare shi a cikin Sahih Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa wanda ya yi azumi na sittu Shawwal, azumin kwana 6, wanda ba wuce ke ce ma azumin rakiyar wata, bayan azumin Ramadan, bayan azumin Ramadan kai wannan, zai zama ma kamar kai azumin shekara ne. To kaga idan ya zamanto duk shekara kana azumin Ramadana kuma kana sittu Shawwal, sai ya zamanto kamar ka azumci rayuwarka ce gaba ɗayanta. Da haka abin da ya fi dacewa ga mutum sai ya lazimci sunna, amma sauran nau'ukan kamar azumin siyamu dahari wancan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi sun zo ya hana shi, sai mutum ya ainihin nisance su. Kamar yadda daga cikin magabata za ka iya samu wanda suna siyamu dahar wala Allah saboda hadisan ba su kai gare su ba, saboda waɗannan hadisan ba su kai gare su ba. Hadisi mai bima wannan, ana Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhuma qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahabba siyami ila Allah, azumi mafi soyuwa zuwa ga Allah, siyamu Dawuda, shine azumin Annabi Dawuda. Wa ahabba salati ila Allah, sallah mafi soyuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki, salatu Dawuda, ita ce sallar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ga yadda Annabi Dawud yake yin sallar shi. Yanamu nisfal layli, yakan yi kwana rabin dare. Yanamu nisfal layli, haka yake a wajen ku? Kana ya na'am, haka ne. Kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana yin azumin rabin dare. Yakan yi sallah kai ta rabin dare. Ha? Yanamu, yana kwana, nisfal layli, na rabin dare. Wa yaqumu thuluthahu, sai ya tashi yayi qiyamul layli, thuluthahu, na kashi ɗaya daga cikin ukun dare. Thuluth shine kasa ba gida uku. Wa yanamu, kuma sai yayi kwana, sulusahu, a kashi ɗaya daga cikin shiddan dare. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, ya kasance yana azumin kwana ɗaya ya buɗe baki kwana ɗaya. Idan kaga uslubin Annabi Dawud a wajen ɓangaren sallar shi ne yakan kwanta sai rabin dare. Idan ya kwanta rabin dare, in aka zo sulusi, kashi ɗaya daga cikin ukun daren, ma'ana idan ya kwana rabin dare, to sai ya tashi sai ya yi sallar abin da zai iya yin sulusi, kashi ɗaya daga cikin uku na dare. Sannan sai kuma ya koma ya kwanta a cikin sauran sulusin da ya rage, kashi ɗaya daga cikin shiddan daren da ya rage. Saboda idan kaga halin shi a cikin dare shine farkon daren zai kwanta, can wani ɓangaren daren sai ya tashi ya yi sallah, sannan kuma sai kuma ya koma sai ya kwanta daga baya. Idan kaga farko hutu, tsakiya sallah, ƙarshe kuma hutu, sai ya zamanto ya huta kuma ya yi ibada ne, ya huta ya yi ibada. To wannan hadisi din shi dai ne hadisin da ya gabata, da su da hadisin da ya gabata duk ɗaya ne, sai dai wannan ya zo da wannan lafazi da yake gaban mu. A cikin abin da wannan hadisin yake tabbatarwa, abu na farko akwai isbatu sifatil mahabba, tabbatar da siffa ta so ga Allah madaukakin sarki. Allah yana son da'a kuma yana son masu da'a. Inna Allah yuhibbu tawwabina Wa yuhibbu al-mutatahhirin wallahu yuhibbu al-muhsinina, da sauran ayoyin da suke tabbatar da sifa ta al-mahabba. To a lokacin da ake ce maka Allah yana da siffa ta so, ba ana ce maka so na Allah da so na halitta ɗaya ba ne. A siffofin Allah gaba ɗaya ba ɗaya suke da siffofi na halittu ba. Don za ga asha'ira suna fassara al-mahabba da me? As-sawab, lada. Sai su ce lada Allah yake bayarwa, saboda su a wajen siffofi guda bakwai kawai suke tabbatarwa. Duk waɗanda ba su ba to suna kore su. Kamar misalin alhayatu, al'ilmu, alqudratu, sifofin nan ne guda bakwai da kuka sani. Sauran sifofi gaba ɗayansu sukan kore su. To kaga idan ba mu'tazile ya zo, shi kuma mai sifofin gaba ɗaya yake korewa, zai iya ce ma ɗan asha'ira, ya ce mishi kai ka zan muzabzibi, mutazabzib, ɗan baka nan baka nan, ko dai ka kore siffofi gaba ɗaya ka zama ba mu'tazile, ko ka tabbatar da siffofi gaba ɗaya ka zama ahlus sunna. Tunda zai iya tambayar shi ya ce mai, me yasa kake tabbatar da siffofin nan guda bakwai kake kore sauransu? Amsar da zai bayar ta ce mai, zai ce ina tabbatar da siffofin nan guda bakwai saboda sun tabbata a Ƙur'ani da sunna, kuma a cikinsu akwai kamala ga Allah, amma kuma ba a kama ma'ana Allah siffofin nan nashi, duk da ana samun 'yan adam su ma suna da al'ilmu, suna da alƙudratu, suna da alhayatu, suna da as-sam'u, suna da albasaru, ba ɗaya ba suke da na mutane. Zai ce saboda wannan ya tabbata. To ga ban wata zilan sai ya ce mai, to ai tun da ka riga ka tabbatar da wannan guda bakwai saboda sun zo a Qur'ani da sunna, ka tabbatar da su, kuma ka kore cewa ba ɗaya suke ba da na halittu. To waɗancan sauran da kake tawili, ai su ma a Qur'ani da sunna suka zo, to ka tabbatar da su, sai ka ce kuma ba ɗaya suke ba da na halittu, sai zaman to ka tabbatar da siffofin gaba ɗaya. Da haka akwai nau'i na rishin yi makai adalci, ka tabbatar da sauran siffofin, sauran kuma ka kore su. Kaga ba mutazile zai iya mame, zai iya ma ba ash'ari wannan ilzami, ko ya ce mishi ko dai ka kore su gaba ɗaya ka zama mu'tazile, ko kuma ka tabbatar da su gaba ɗaya ka zama ahlus sunna. Wanda zaman lahiya ga musulmi shine duk abin da Allah da manzo suka tabbatar ma, duk abin da Allah da manzo suka tabbatar na siffofi ko sunaye na Allah, to mutum ya tabbatar da su. Kada ka ce na tabbatar da saura ban kore saura. Misali, Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah yana da ido. Sai ka ce a'a, idan aka ce Allah yana da hannu an kamantar da shi da mutane. Tayyib, ka yadda Allah yana da rai, alhaya, Allah yana da rayuwa? Zai ce maka na yarda. Ka yarda Allah yana da ilimi? Zai ce eh, na yarda yana da ilimi. Ka yarda Allah yana ji? Zai ce na yarda. Ka yarda yana gani? Eh. To da adam baya da waɗannan. Sai ce a to ai na ɗan adam da na Allah ba ɗaya ba ne. A to tunda ka ce ba ɗaya ba ne, to haka hannu da huska da ido da sauran siffofin da Allah ya tabbatar su ma da ɗan adam ba ɗaya ba ne. Da haka ka tabbatar da su irin yadda ka tabbatar da irin waɗancan, sai ka zauna lahiya. Saboda ku lura, asalin ash'ariyanci wanda ya kawo shi da kanshi ya bar shi, ma'ana wanda ya kawo abin da kanshi ya tuba ya ce guba ce, ya yi watsi da ita. To kai mi kake jira ciki? Tunda asali Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah yana mai ba mu'tazile ne tsawon shekara 40. Kawai daga baya sai ya gane cewa wannan mu'tazilancin bata ne, sai ya ɗauki tariqa ta kullabiyya ta Muhammad ibn Kullab, ya tabbatar da waɗannan sifofin guda bakwai, har yayi ƙarfi a cikin wannan, har aka nassaba ma mazhabin zuwa gare shi. Da haka daga baya kuma ya ce kai, wannan mazhabin ma bata ce, ya yi watsi da shi. Ya zo ya rubuta littafin Al'ibana an Usuli Addiyana, ya tabbatar da cewa huwa ala mazhabin Imami Ahmad, yana akan mazhabi na Imamu Ahmad. Da haka a dunkule, a jumlance, Abul Hasan al-Ash'ari ya bar ash'ariyanci, ya bar biɗa, ya dawo akan sunna. Da haka baka da wani uzuri a yau ka ce kai ash'ari ne. Abinda zai baka mamaki, kaji mutum ya ce Shi a aƙida ba ash'ari, a kuma fiƙihu maliki ne, a suluki da ibada ya bi Junaidu. Ma'ana yanzu abin tambaya, Imam Malik bai da aƙida? Yana da ko bai da? To me yasa ku ɗauki aƙidar sai ka ɗauki fiƙihu kaɗai? Ma'ana kamar kana cewa Imamu Malik baka da aƙida mai kyau, ba da buƙatar ta, fiƙihun ka kawai nake so. To kaga wanda baya da aƙida mai kyau, me zaka yi da fiƙihun shi? Ko kuwa ya ce a'a, ni ban ce Imam Malik baya da aƙida mai kyau ba. To shikenan, mun yarda baka ce baya da aƙida mai kyau ba, amma me yasa ba za ka bi aƙidar shi ba? Me yasa ba za ka bi aƙidar ba? Da haka ash'ariyanci har za ka yi suna ma al'umma ƙarya su ce wai mafi yawan mutane asha'ira ne. Wallahi wannan ƙarya ne. Na farko, wane ne wannan ƙididdiga? Wane ne ƙididdiga cewa mafi yawan al'ummar na asha'ira ne? Na farko kenan. Sannan na biyu, da malamai da gama garin mutane wanne yawa? Gama garin mutane sun zauna ba ash'ariya, wani abu mu'tazila, hum ala alfitra, akan fitra suke. Da haka babu yadda za ka zo ka tabbatar ka ce a wai asha'ira sun yi yawa. Da haka abu na biyu wanda wannan hadisi yake karantar da mu cewa afdalul qiyami ba'da muntasafil layl, mafi kyau idan mutum za ya yi qiyamul layl ya fara bayan rabin dare, ya yi ka yi shi a farkon dare, kamar yadda tsakiyar daren shi ma bai kai ba me, bai kai ƙarshe ƙarshen shi ba. A thuluthul akhir wanda annabi ba da labari cewa Allah yakan sauko ya zo as-sama ad-dunya, ya zo sama ta farko, sama ta duniya. Da haka Annabi Dawud yakan fara qiyamul layl shi ne bayan me? Bayan rabin dare. Kamar yadda wannan hadisi din yana karantar da mu cewa Annabi Dawud yana daga cikin annaba masu ƙoƙari da tsananin ibada da bauta da son Allah madaukakin sarki. To wannan hadisi yana daga cikin ababen da ya ainihin kumsa. Bayan wannan sai malai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda, annahu qala, Abu Hurairah ya ce, awsani khalili, so daɗi na ya mini wasiya, bi thalathin, awsani khalili sallallahu alaihi wasallama, so daɗi na annabi sallallahu alaihi wasallama ya mini wasiya bi thalathin, da ababe guda uku, siyami thalathati ayyamin, yin azumin kwana uku, min kulli shahrin, a cikin kowane wata, wa raka'atai ad-duha, da kuma yin raka'a biyu na sallar duha, wa an utira qabla an anama, sannan in rinƙa yin witri kafin in yi kwana. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin kitabu tahajjud, babu salati duha fil hadari, da kuma kitabu sawm, babu siyami ayyamil bid. Haka Muslim ya kawo shi a cikin hadisan da ya jero masu bayani kan as-salatu, kitabu salatul musafirina. Abu Hurairah da ya tarjama shi ta gabata a gare mu. Yana da cikin abin da wannan hadisin yake karantarwa, Abu Hurairah ya ce ausani khalili, so daɗi na ya yi mini me? Ya yi mini wasiya. To kaga asali sahabbai su suna iya ce ma annabi khalili na, so daɗi na, shine khalil, so daɗi. To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya da khalili cikin mutane. A lokacin da yake masa sahabbai huɗuba, yana dab da ya rasu, yake cewa law kuntu muttakhidan minkum khalilan, da zan riki wani a cikinku ya zamanto mini so daɗi, ya ce lattakhadhtu Ababakrin khalila, da Abubakar ya da wannan matsayin. Ma'ana babu mai shi kenan. Inda akwai mai shi, da wa hadda shi? Abubakar. Abubakar ne yake da shi. To kaga wanda yake kin Abubakar sai ya auna kanshi. Annabi ga hanyar su ya ce duk wanda ya min wani abu a duniya, duk wanda ya min kaza da kaza, babu wanda ya uwane da kamar Abubakar. Shi yasa mai hankali, ba wai ma'ilmanci ba, a je ilimi gehe, mai hankali lahiyayye, wallahi inda aka yi mai sharhin shi'anci a yadda yake a addinin Shi'a, ba yadda za a iya karɓe shi. In kaga mai hankali ya shiga Shi'a, to an yi mai dubara ne, ba gaya mai menene Shi'a. Amma in ya san menene Shi'a, wallahi ba zai shige ta ba, sai dai hankalin ya lalace. Mutum da hankali lahiyayye A ce maka Ali bin Abi Talib ya yi Annabi Ibrahima. Ka san waye Annabi Ibrahim? Annabi ba annabi kadai ba, manzo ba manzo kadai ba, ulul azmi min ar-rusul. Amma sai wani ya ce Ali bin Abi Talib ya yi shi, ya yi Annabi Musa, ya yi Annabi Nuhu, dukkan annaba. Ya ce kai babu wanda Allah ya yi wanda ya yi Aliyu in ba annabi ba. Ya ce me dalili? Sai ce haka Allah ya so. Kawai dalilin kenan. Al-Khumaini a cikin littafin shi Al-Hukumar Islamiyya ya ce wa inna min daruriyati mazhabina, yana daga cikin ababe na tilas a aƙidarsu da mazhabinsu, anna li a'immatina, cewa jagororinsu, limammansu suna da matsayin da lam yablughu nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Annabi baya da shi ko kuma mala'ika. To yanzu mai hankali musulmi zai karɓi wannan shirme? A ce maka Aliyu shine za a yi hisabi, Aliyu shi ke jujjuya duniya, Aliyu yana jujjuya duniya, kuka ce an ƙwace mai khalifanci, bai juya duniyar ba. A wannan hankali baya karɓa. Ku ce shi ke juya duniya, kuma ku ce an karye ma matar shi haƙarƙari, kadiban wa zura, kadiban wa zura. Sannan ka ce wai ƙur'anin da yake a hannunmu bai cika ba. Ka ce idan Mahadi ya zo, sai ya zo kabarin Aisha ya kwashe kabarin, ya hiddo ta, ya tsayar mata da haddin zina. Mai hankali na karɓar wannan? Wannan duk yana daga cikin khurafat abin da suka rubuta, mastur wa masbur fi kutubihim. Ga mai hankali ba zai yadda da wannan. Mutum ya ce la ila ya Allah ba bila ya Ali shirk. Ka ce ya Allah ba tare da ya Aliyu ba, shirk, shirka ne. Kaga mutum ya zo yana irin waɗannan maganganu, kuma sai ya ce mutane su masoya Allah ne, makiya Allah ne. Shi yasa wallahi thumma tallah, ko rantsuwa kai so dubu cewa shi'anci daban, musulunci daban, har wurin Allah ba za ka yi kafara ba. Addinin musulunci daban, shi'anci daban. Ana maka wayo ne, ana ɗan dunkule ma, ana ce ma Ahlul Bait, Ahlul Bait. Cikin Ahlul Bait ɗin nawa ka sani kai? Duk labarin Ahlul Bait a ina ya kare? Husaini, in an daga an je gaba Fatima, Aliyu, waɗannan su kaɗai ne Ahlul Bait. Ina sauran Ahlul Bait ne? Allah ta'ala al-musta'an. To da haka sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya bayyana cewa baya da khalil cikin mutane sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ya ce baya da khalil? Yace fa inna Allah attakhadani khalila. Dan Allah ya riƙe shi a matsayin khalil. Allah ya riƙe shi a matsayin khalil. Da haka hullar da ya samu a wajen Allah ta wadatar da shi daga riƙe wani daga cikin adam ya zama to mai khalili. To amma galibi mutane idan aka yi zancen hulla sun yi tuno Annabi Ibrahim, saboda Allah ya gaya cikin Qur'ani cewa takhadha Allahu Ibrahima khalila. Hullar da Annabi Ibrahim ya samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same ta doriya a kanta. Tunda malai suka ce ka dubi wani ikon Allah wanda ke ƙara nuna maka girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ana yi mai kirari da mai Kalimullah, wanda Allah ya mai magana. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa. Shi kuma Annabi Ibrahim sai ya samu darajar mai hulla, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. To da maganar da alhulla duk sai Allah ya haɗe ma Annabi su sallallahu alaihi wasallam, ta yadda lokacin da ya je Isra'i ya yi magana, lokacin da ya Mi'raji ya yi magana da Allah. Sannan kuma ya samu wannan daraja ta ainihin hulla. Shi yasa babu wata halitta da Allah ya halitta mai daraja kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka su sahabbai, na'am, Annabi khalili ne gare su, tunda ba suke da wanda ya yi shi, ba su da wanda ya yi shi. Da haka Abu Hurairah zai ce mai khalil, sauran sahabbai za su iya kira shi khalil. To Annabi ya yi ma Abu Hurairah wasiya, daga ciki ya yi mai wasiyar yin azumin kwana 3, wasiya ta yin azumi na Kwana uku. Wa raka'atai ad-duha, da raka'a biyu na ad-duha. Anan ya ga mafi karamcin abin da za a iya yi ne na ad-duha, ba wai ana nufin kololuwa kenan ba. Malamai suna da saɓani mafi yawan adadin, amma aksarin malamai suna kan cewa mafi yawan rako'in ad-duha raka'o'i takwas ne, raka'o'i ne guda takwas. Sannan yana da cikin dalilan da malamai suka hujja da su, ko in ce waɗansu malamai suka hujja cewa sallar duha ana iya a dawwama na yin ta, tunda annabi ya yi ma Abu Hurairah wasiyar yin ta ba tare da ya ce mai wata ranka yi ba wata ranka bai. Sannan kuma ya ce ya yi min umarni in yi wutiri kayan in yi kwana, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi aikin shi shine mai aikin shi yakan yi witiri ne a ƙarshe. Wannan shine abin da aikin shi na ƙarshe ya tabbata kai, yana yin witiri ne a ƙarshen dare. Haka su Abubakar sukan yi witiri ne a ƙarshen dare. Amma me sirrin da yasa aka ce ma Abu Hurairah shi ya rinka yi a farkon dare? Wannan su malamai suka ce abin da ke cikin wannan shine Abu Hurairah yana shagaltuwa da muraja'ar ilimi ne, da haka farkon dare zai yi wannan witirin shi, ya yi muraja'ar shi kafin ya kwanta, don mai yiwa idan ya kwanta ba zai iya tashi ba ƙarshen dare. To da wannan sai malamai suka ce duk mutumin da ya san a ɗabi'ar shi in ya kwanta ba zai iya tashi ƙarshen dare ba ya witiri, to tun kahin ya kwana sai ya witiri. Wannan ya yi maka a cikin haƙƙinka. In ka san ma in ka bar masallaci daga sallar isha'i ba za ka yi ba, to tun daga masallaci sai ka yi abunka. Da haka wannan abin da ya shahi wannan hadisi din kenan a taƙaice. Sannan wannan hadisi ya nuna Annabi sallama yana da kusanci kuma yana son Abu Huraira radiyallahu anhu. Sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kwadaitar da sabbin kan ayyuka na nafila, da yadda wannan ababe da ya gaya ma Abu Huraira dukkan su kowanne daga cikin su nafila ne, kowanne daga cikin su nafila ne. Lokaci ya ƙure, ne ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.